عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 18 ga watan tara, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1442. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya yi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Ba karantawa kenan. Yau za a tashi aya ta 29 zuwa 33, sai dai ku a ciki za ku nema. To, jiya dai inda aka tsaya 28, inda dai Fir'auna, Annabi Musa duk ta inda ya bullo ya ƙure Fir'auna. Babu motsi gaba, babu motsi baya. To, shi kuma ya ba da kai yaƙi. Saboda haka sai irin dai wani abu nan da ake cewa tabarman kunya. To dai ya kamata a naɗe ta da hauka-hauka, ko ya samu abun cewa. Shi yasa ya ce, falamma khanaqat Fir'auna al-hujja wa ajazat qudratuhu wa bayanuhu anil mu'arada. Lokacin da dalili ya shaƙe Fir'auna, duk wani ƙarfi da Fir'auna yake da shi, ƙudura, ya kasa inda zai motsa, in dai da baki za a yi magana, to fa ba shi da ta cewa. Wa bayanuhu anil mu'arada, daga ture maganan Musa alaihi salatu wassalam. Tun da babu dama dalili, hujjar wanda ya rasa yadda zai yi, na Bahaushe, ai sai dai mari kawai, sai duka, sai ɗaurewa, sai amfani da ƙarfi. Qala mutawa'idan li Musa bi sultanihi. Nan ya tashi yana gargaɗi ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam bi sultanihi, ya kiyayi gwamnatinsa. Yana gargaɗi amma ta hanyar ƙarfi da yake da shi, ko banza yana da iko da shi. La in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunina. Kai bari ka ji Musa, in ka kuskura ka ɗauki wani abun bautatawa da za ka yi masa ɗa'a banda ni, to lallai ilalla kuwa na rantse ma zan saka daga cikin waɗanda za a kulle, zan sanya ka cikin kullallu. Kaga nan har da nuna wata barazana, ba shi kaɗai fara kulle ba, akwai kullallu da yawa, kai ma za ka shige su. Za'ama qabbahahu Allah annahu qad tama'a fi idlal Musa.
Amin.
Wato za'ama ya ɗauka, Allah wa dare da shi, annahu qad tami'a fi idlal Musa, ya so ya ɓadda Annabi Musa, ya ga ba ta yi ba. Wa Allah yattakhidha ilahan ghayrahu, yana kwaɗayi lalle sai Annabi Musa ya ɓata, kuma kada ma ya daina mafarkin ina da wani mai gida daban ban da shi. Faqad taqarrara annahu huwa wa man ma'ahu ala basiratin min amrihim. Shi dai ba wani ba, Fir'auna da duk 'yan majalisansa da suke zaune tare da shi sun riga sun tabbatar ala basiratin, bisa ilimi, min amrihim, cewar Annabi Musa ke da gaske. Fir'auna ya tabbata, mabiyansa ba mabiya ma na mutanen gari ba. Faƙala lahu Musa Awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Ha, za ka kulle ni? Ko na zo ma da wani abu mai bayyane, ko na zo ma da dalili? Ai ma'ana aya zahira jaliya ala sihhati ma ji'tu bihi min khawariq al'adati. Ko da na zo ma da wata mu'jiza, idan annabi ya zo da abun mamaki sunansa mu'jiza aya. Idan wali min auliya Allah ya zo da shi sunansa karama. Zahira ta sarari jaliya ala sihhati ma jitu bihi, bisa ingancin abun da na zo da shi, min khawariq al'adati, na wasu abubuwa da suka saba wa al'ada. Ko an yi haka, haka za a yi. To ita ma dai tafiya kurkuku, sai dai a tafi kurkuku ba bayani, amma me za ka ce? Qala fati bihi in kunta min as-sadiqin. Zo da shi in kana cikin masu gaskiya. Ina alama? Kawo mana wata alama kai annabi ne. Fa alqa asa fa idha hiya thuban. Nan fa ya jefa sandansa, ya yarda sandansa, sai ga sanda ta juye ta zama wani gamsheka ko ta zama wani kumurci. Kumurci kenan, gamsheka ta mata ce. Zakarul hayya, namijin maciji, da irin halayensa da irin ɗabi'o'insa. Thu'ban, thu'ban, maciji a fada wuri an wanke, an juye, an rufe ko'ina, ga ƙofofi, sai ga ainihin halittar Allah a tsakiyar majalisar dokoki. Wannan irin maciji ce mubinu, a sarari maciji ne irin wanda ka sani maciji. Allah ya sa kila kun taɓa aran gama da maciji ya biyo ka, ko kun yi rikici a ɗaki. To haka maciji zahirun likulli ahadin, la khayalun wala tashbih. Maciji ne na sarari, a kowa ya gane maciji ne. Yau sai ce ba na roba ba ne ba. Kila hata macijin roba ina iya firgita mutum, amma kila in ka tsaya ka kalli na roban nan sosai zai ce kai ba maciji ne ba, an ka kalla da kyau, amma tun farko ina iya firgita ka. Duk masu nutsuwa, duk wasu dakaru sun tsaya sun kalla da kai maciji ne, ba na roba ba ne ba, maciji ne sosai. La tashbihu. Wa naza'a yadahu, ya cire hannunsa min jaibihi, daga aljihunsa ko wuyan rigarsa. Fa idha hiya bayda, sai ga hannu ya haska tal, kamar yadda za a dalla fitila irin mai hasken nan. Lin naziri, yan majalisa na dokoki da na wakilai da tsofaffi manyan dakaru da wane ne da wane ne, wanda zai fito ya ce bari shiga tsakani. Ai laha nurun azimun, shi wannan hannu ba san aikinsa ba. To ko zai zama wutan ne sosai. La naqasa fihi liman nazara ilaiha, babu naqasa ga wanda ya duba. To abu ya fara tsanani. Wannan in ba don da Allah tare da shi ba, yasma'uhu wa yarahu. Hai innani ma'akuma. Kai in ba don da Allah tare da su ba a nan a cikin namu da ya sai gyaran Allah. Qala fir'auna lil mala'i haula. Wannan abun muƙabala ta yi tsanani, tattaunawa ta yi tsanani, har an fara gwada ƙarfi. Wanda dai wannan macijai ƙarfi ne, tun da wannan maciji na iya kowane abu. Mu'arid, saboda kana ina magana liman lil mala'i haulahu, mu'aridan lil haqqi wa man ja'a bihi. Ainihin masu mu'arada, yana mai neman fito na fito da gaskiya, ko yana neman yadda zai danne gaskiyar nan.
Da wanda izo da gaskiyar nan. Tunda an ce shi ma ya gane, na kusa da shi sun gane, ya juyo ya duba yaya, menene abin yi, ya za a yi a karya wannan abu, ya za a yi wanda izo da wannan abun a karya shi, don yanzu wannan ba zai kullu ba, kulle shi kila zai zama wani abu. Inna hadha la sahirun alim. Wato shi ma dai fir'auna shegen kaya ne, yana da baki, yana da wayo, sai dai kawai Allah ya fi shi. Wato bai da hankali irin hankalin Bilkisu, bai da hankali irin Bilkisu. Ko to shi na gani namiji ne, don haka bai bin lalama, bai bin ta lalama, yana duba ko da ke dama can tsarinsa shi diktatori ne. Diktatori tsarinsa na gurguzu ne kawai, eh, yadda aka ce ka haka za ka, in ka ce a'a wuta ce, in ka ce ba haka ba ɓalla ka za a yi, kwaso, in ba ka kwasa ba ɓalla ka, tashi, in baka tashi ba kashe ka za a yi. Tsarinsa na gurguzu ne. Don haka nan kaga kuwa hizb ɗin jama'an ne, majalisar gurguzun ce ta zauna. Ta haza lasahirun alimu, wannan mai sihiri ne kuma masani ne a sihirin. Wanda kaga gurguzu ai babu ruwansu da Allah. Haka nan Fir'auna shi ma ba ruwan shi da Allah. Don haka nan Annabi Musa yana magana, maganan Allah, maganan Allah. Yana kallon abu dan fake-fake zai murkushe shi, zai murkushe shi da baki, abu ya gagara. A to bari amfani da doka ta ƙasa ta ƙarfi kawai a karya shi. Ya ganin ma karya wannan ƙarshenta zai ɓallawa kansa maɓallo mato. Don haka tsaya yi turus. Ya ce haza la sahiru alim yuridu an yukhrijakum min ardikum. Tunda kasan su ma gurguzun haukar da ganganci, suna yin hauka inda haukar take, amma in suka ga ba dama haukar ba za ta yi aiki ba, wayo suke. Sai a bi ka, kai ne suna da abin da za su bi ka da lalama da lalama, suna ta ɗaga ka, suna ta ɗaga ka, ashe suna so su kai ka wani bango da ya su ɓallaka. Amma ba ya sun bi ka ne sun kare ba, duk wanda ya saba musu tsari sai sun kashe shi. To saboda haka nan shi ma ce to yanzu wannan abu fa ya kai. Yuridu an yukhrijakum, so ike ya fitar da komen ardikum. Tsarin kowane mugu kenan. Ai kun ga jama'a yadda ake zaune ɗin nan ana gudanar da al'amura, abu na tafiya, wannan ɗin talake zai burkuta a haɗin masa. Duk abun da za a yi ku goyi baya. A san yadda za a yi a kawar da shi kawai. Zai canza tsari, zai canza ra'ayi, zai juyar da tafiya, zai haifar da kaza, zai haifar da kaza. Akwai shi da taurin kai. Yuridu an yukhrijakum min ardikum, yukhrijakum min mulkikum. Kaga gurin da talakawa suka gano a ga Fir'auna ya ga Annabi Musa ya ja ya balla Musa, wannan ya fita, wannan ya fita, ai kaga ko dole gwamnati za ta tsaya. Dama akwai masu fita da yawa, danne su aka yi, sun rasa yadda za su yi. Idan Annabi Musa ya balle ya kwashi banu Isra'ila ici nasara, to za a ga ɗaruruwan masu ɓallewa. Don haka yake cewa majalisa ta ƙungiyar gurguzu ɗin nan a tsaya a san me abin yi. Sahirun alimu. Me ra'ayinsa? Me yake so ya yi? Yuridu an yukhrijakum min ardikum. Malam ya ba da mai jan hankali ga jama'ansu. Mawwaha alaihim, kun gan shi. Propaganda ce. Wuya ya gani da bai shawarce su ba. Ya fenta mawwaha alaihim li ilmihi bi dha'afi uqulihim. Saboda iliminsa da raunin hankulansu. Saboda ya san mutanen nan ba su da tunani. Juye su ba zai ba da wahala ba. Uqulihim. Anna hadha min jinsi ma ya'ti bihi sahara. Wannan maciji yana cikin jinsi ne abin da masu tsafi ke zuwa da shi. Maciji tsafi ne. Li'annahu min al-mutaqarrari indahum, yana daga abun da ke tabbatacce a wurinsu, anna saharata ya'tuna min al-ajaibi. Suna zuwa da abubuwa masu ba da mamaki. Masu sihiri ya sa zare ya ce zai hau sama.
Kuma ka gan shi da zaren ɗab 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 ya yi sama. Ya kawo ɗan ƙoƙo ko kwano ba abinci a ciki, ce to kuna so ku samu abinci, sai ga abinci da hayaƙi da komai. Wannan irin abin da ya zo da shi kenan. A wannan nau'i ne na abin da mutum a ajiye shi mota ta bi ta kai. Ta bi ta kai kai ka ku bi ta kai direba ba ta kai kaiwa ko ma ka sake hawa. Wannan sihiri ne. Wani abu ya zo da shi na abun ban mamaki, ba za ka firgita mu da sihiri ba. Ya tona min al'ajaibi bima la yaqdiru alaihi nas wa khawwafahum. Fir'auna kenan. Ya tsoratar da su, yayi sarƙe-sarƙe. Annahu qasduhu bi hadha sirr, manufansa da wannan sirri at-tawassulu ila ikhrajihim. Manufan Annabi Musa da wannan sihiri shi sanda da hannu fitar da jama'an Fir'auna daga garin Masar min waɗanihim. Ma kaga ya kumbura maganan ya zagaye da ita don ya dugunzuma duk wasu jami'ai, ya firgita duk wasu attajirai, tunda mutanen gari a galabiya shanu ne, ba sa nazarin mas'ala yadda take. Abinda aka faɗi a gidan rediyo shi ake hawa kai, don shi ne ra'ayin gwamnati. Shi ne kawai za a hau kai, ba za a duba wai wannan magana ko ya aka yi ta taso, wai ko gaskiya ne, wai ko a'a ba a tambaye a ni na ji da gaske gidan rediyo na ji. Gidan rediyo me gidan rediyo? Gidan rediyon ba sa shi aka yi ba? Ba abin da aka rubuta musu suke karantawa ba? Da ya jiddo wa yastahidu, saboda mutane su dage su yi ƙoƙari fi mu'adati man yuridu ikhrajahu, gaba ya mai son ya ci amanar ƙasa ala haddi ma ya ƙorona an auladihim, fitar da su daga gare su, man yuridu ijla'a hum, fitar da su an auladihim daga 'ya'yansu wa diyarihim. Yanzu fada da za a yi, shi Annabi Musa ya ci amana ƙasa ne. Don haka komai yanzu a dakatar da gwamnatin sai an gaba Annabi Musa tukuna. Domin al'amura dole su tsaya, ko an ci gaba da tafiya ba za su tafi daidai ba. A yaƙi Musan nan yaƙi gaba ɗaya tukuna. Ya tsaya mu. Wannan shine tafsirin abin da wancan kunsa ya ce fa ma za ta amuru. Wato kawai dai yanzu sabon mitin suke, ya dudduba yan mai dattawa, ya dudduba masu ainihin abin nan. Yanzu ku wanne shawara za ku ba da? Wannan wuta a kashe ta. Wannan abu dai taso, ya za ku ba da shawara a kawar da shi? Al'amarin ya fi ƙarfin tunanin mai tunani. Fama za ta amuru an nafa'ala bihi, mu yi masa. Ƙalu take sashi sai ke magana da sashi, arji wa jinkirta masa da ɗan uwansa, a ɗage zaman. Yanzu a tashi daga zaman, a jinkirta masa, a bashi ya je ya daɗa shiri, tunda abun na tsafi ne, mu ma mu je mu nemo malamanmu. Tunda kai ka zo da iliminka da ma dama a shirye kake, mu ko aka ga ba mu shirya ba, ko kaka da mu yanzu ba kai gwaninta ba, ka cuce mu ne. Don haka nan ka bar da dama mu ma a ɗage zaman, a jinkirta da kai da ɗan wanka ku koma yanzu. Za mu kira jama'a gari mu zauna da kai, mu nemo malamai irinka masu aiki irin naka mu gani. Ai akhirhuma. Wai cikin wayannan waye ba mugu ba? Yan majalisar ne da suka kakula wannan abu na cewar kaga yanzu za su je su shirya. Ko kuma shi mugun da ya zana ya juyar musu da tunani lokaci guda suka zama tare da shi 100%.
Shi ne shi ne
Eh? Shi ne mugu. Ya fi da ya burkuta abun ya kai.
suka yi da suka bi shi.
Amma sun haɗu, amma su ma matsiyatan ne da suka kawo. Inda ina da wannan kwakwalon a tare da su, da tun da wuri zan ce masa yanzu abin da za ina ganin a dakatar da taron. Eh? Sun ce a dakata da taron saboda dai matsalolin da suka taso. Shi ma yana ce yana da wata matsala. Alhali wannan ne a zuciyarsa. Amma lokacin kila zuciyarsa holoko ne, ba kuma a ciki. Ya rasa yadda zai.
Kamar dama idan faɗa ya ƙulƙe ya gama yadda za a yi, ba kana neman yadda za a raba ba. In aka samu wani zai fara ce, haba, yanzu abin da za ku yi tsofai tsofai ya dace. Ya sha to a shi ne wawa. Ko? In ce wato wannan tsohon yana da hankali, kai ne ka bi rashin hankali. Ce kai dama na ce ba ruwana. Haka ne yadda za a samu abu a yayyafa masa ruwa. Kuma ko can faɗan gaske in ta kwaɓe ta kwaɓe ka fuskanci za ku ƙare, ai gwanin ciki wanda ya dawo da sauran. Yan sauran na ciki ya san yadda ya yi hayaniya, ya yi hayagaga, ya yi haka ya haka, ya kwaso su, ya fitar da su daga tsakiyar wurin faɗan ta inda gobe za a dawo. Shi ne gwani. To Fir'auna dai wannan faɗa ne mai kama da faɗan baki, amma fa yana nema ya zama faɗan makami. Wa ba'ath fil madaini hashiri. Wa ba'ath hashirina. Abinda za ka tura masu tattaro da matsafa a cikin birane. Yanzu za a je a duba sarkin tsafi gari kaza, ya zaɓo matsafan da ba a taɓa samun kuskurensu ba. A je jiha kaza a nemo matsafan da ba a san su da kuskure ba. A je gari kaza a tattaro matsafa, shugaban ƙasa na neman matsafa. Jami'ina linnas. Kafaran dole a fito da kuɗi ko? Yanzu za a kwaso su, za a fito da kuɗi da za a yi abunan da su. Ya shi ko Annabi Musa ba kai gaskiya da daɗi take. Zai kuma ruwansa ya dai tafi gida ya kama tasbihi. Eh, ma aka ce ku ambaci wala tan ya fi zikiri. Linadhkuraka kathira. Kaga shi Fir'auna zai je dole ne a rubuta cek a ɗebo kuɗi inda za a je a kashe, a sai kaza a sai kaza. Shi ko Annabi Musa yanzu wayannan kwanukan sai dai tafi karantarwa. Sai dai kiyamun laili. Saboda haka nan za su koma yanzu tasbihi, za su koma bautan Allah, sannan kuma kullum na Allah. To dama ana gama abin da zaka ci wurin sallah zan koma. Abinci ka sama abin da zaka ci, koma bautan Allah. An tashi a aiki shikenan, koma bautan Allah. Haka sabon manzon Allah suke. Zakuna da rana, masu bautan Allah da daddare. Gidajensu amo za ka dinga ji na tilawa na littafin Allah, na karatun Qur'ani, na menene. Ba maganan a koma abi Allah nan ba wai wani aiki za a je a kwanta ba. Aiki ne tukuru za a yi shi ne bil haqqi hissan wa ma'ana. A aikace da gani ka san abin da ake, zuci ma can haka ake, haka ake da daddare, haka ake da rana, haka ake a koyaushe, babu zaman kawai. Saboda haka nan ba mu ta majalisa a koma hira, ai kaza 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 ana da kalla. Yanzu sai sallah. Dama saboda haka yake kai nusabbi haka kathira wa nazkuraka kathira. Ai za mu ji daɗin ambaton Allah, ka haɗa ni da ɗan uwana Haruna. Kuma kila wanda ba akwai sirri bautan Allah an kuna ko biyu ko kaka ya fi daɗi. Wancan sai ka cije kai kaɗai ne. Amma da a ce maka za ka samu mataimaki, a ce kana sallah matarka na gefe tana ta sallah, can an jima wancan ainihin ya mirgina ya ga kuna sallah, shi ma ya taso ya zo ya biyo ku, ma da za ka ji ƙarfin ƙarfin. To shi kenan dai shi Annabi Musa ya koma mihrabarsa, shi kuma wancan an tafi a kashe kuɗi. Da gani wannan kasan wannan shi zai nasara. Ya tuka ula'ika alhashiru, su wa'annan masu tattaro jama'a za su kawo maka bi kulli saharin ali, za a nemo gwanayen tsafi masana. Nan kuma kun ga kenan ashe arna ke neman arna kenan ku. Arna marasa aƙida suke neman masu tsafi. Gari ba zai burkuce ba a ce barayi sun yawa a gari kuna neman maganin bindiga. Tauhidi za ku nema. Tauhidi ne zai sa ku iya maganin wa'annan abubuwa. Amma tsafi bai kawo tsafi. Sai a nemo masu guru, masu laya, kaga har akwai mutanen da ake kallon su kamar suna da mutunci. In tsofaffi ma ce to yanzu abin da za a yi inda ba abin da ɗin za su je su ma su ce musu to yanzu sai an yanka sa mai kama da kaza, sai an yanka kare ta baya, sai an yanka ce to shi kenan ku yanka ku da Allah. Mu dai almuhimmu ku kora mana su. To wallahi dai su faru. Ba abin da zai kawar da wa'annan fitintino sai dai aka kama Allah.
Idan aka koma a kama Allah kuma hissan wa ma'anan, ba wai kalman a kama Allah kawai ka je ka ce to kai ka kama Allah, ka zauna kusa da malamai su nuna maka me ya kama Allah. Don da dama ainihin tuyanmu da muke ta tayi muna ta tuyan ba ruwanmu da albasa. In an ce ka koma ga Allah da ya kamata ka ce to ya za a yi? Matsalar nan ta fi ƙarfin a amsa ta a irin kalma ɗaya ko biyu ko uku. Allah ya cika Abubakar Gumi ya gama ba da amsa. Ya ce ku yi karatu. Ko ɗora da karatu da abin da ku aiki da abin da ku karanta. Wallahi abin ku yi karatu, duk abin da ku karanta ku yi shi aikace. Duk wanda zai ce maka yana tare da sunna ko su 'yan sunna ne ba sa karatu, ba Ahlus sunna ba ne ba. Masu suna Ahlus sunna ne. Labudda dattawan nan, labudda yaran nan a zo a zauna ku samu wanda kun gamsu shi ne za kowa zai je ina shi karatu, amma dole akwai karatun ɗinke jama'a. Wanda shi wancan karatun da ake na koli ne, aiki ne za a yi da shi take. Yadda karatun ke tafiya haka za a ɗora aiki. Ba su yan tsari. Dole dattawan anguwa ku taro a anguwa. Menene a taro a samu kuma ku sa wanda kuka san eh lalle wannan zai karanta muku tsarin musulunci, ya san musulunci kuma musulunci yake shirin yi. Ba ɗan kasuwa ne ba, ba ɗan kwangila ne ba, ba kuɗi ke ne ba, tashe yake ne ba, ba suna yake ne ba. A'a, ya zo da ya za a yi ku gyara harkokinku. Lokacin za ku baje dukkan kowanne anguwa ya zama akwai masallaci tsayayye wanda kuma anguwa ɗaya ma za a samu biyu ko uku haka wanda yake tsayayye, wanda za a zauna a nan za a tauna duk abin da za a fidda tsarin, duk abin da za a fidda tsari. Nan za a samar da masu tauhidi wanda kawai wannan me wannan rayuwa su suke jin tsaro, su da suke satan kuɗi suna ɓoyewa. Sai kai kuma yake ne aljanna ke nema. Sai me? Maman ba aikin mutum ɗaya ne ba. Guru da laya bai fitar da mutane. Da guru da laya na fitar da mutane da Fir'auna ya sha. Da Fir'auna ya zo da ‘yan daba masu guru da laya da suka fatattake Annabi Musa. Wannan su aka taru, ‘yan guru da laya ne, da ‘yan tsafe-tsafe, da ‘yan menene, da ‘yan saddabaru, da ‘yan kaudabar, da ‘yan kaza, da ‘yan kaza. Daka ga sunan ana ta tattaro su a jihohi daban-daban. Ai ibi fi jami'i mudunika. Ka tutturawa gaba ɗayan ƙasashenka, allati hiya maqarrul ilmi, nan ne cibiyar ilimin tsafin, wa ma'adanar sihiri, nan ne asalin inda tsafin yake. Man yajma'u laka, wanda za su tara maka kulla sahirin mahirin alimin fi sihiri. Allah sarki Annabi Musa, an tara maka. Za a zo za a inda za su taro maka duk wani mai sihiri, gwani a sihirin, masanin sihirin, ɗan gado a sihirin, har sihirin masu ganci akwai gado. Fa inna sahira yuqabalu bi sihirin min jinsi sihirihi. Haka ji wata ka'ida ta su. Ai mai sihiri ana tarbansa daga irin jinsin sihirinsa ne. Eh? Yuqatalu ko muna mu yuqabal. Kai da kace naku haka nan aka samu bambancin kofi. Yuqatalu, yuqabalu, kofofuna wannan ba zai bata ba. Wa hadha min lutfillah. Wannan wani taimako ne daga Allah. Ai da gani wannan kawai Fir'auna ya mutu ma an gama, amma ya ci shi da yake an gama, inda ta wannan hanya ce dai wata hanya. An yara ibada butulana ma mawwaha bihi Fir'auna aljahilu ad-dallu al-mudillu annama ja'a bihi Musa sihiru. Wa hadha min lutfillah. Wannan akwai daga cikin taimako na Allah na daban, an yara ibada bayi su gane butulana ma mawwaha bihi Fir'aun, ainihin bacin abunda Fir'auna yake walankeluwa da shi. Fir'auna wanda yake ainihin jahili batacce mai batarwa, mai cewa annama ja'a bihi Musa sihiru.
Ai kaga wannan bata da gangan i faɗi wannan magana, shi ya san ba sihiri ne ba. Jama'a sa mutanen gari sun san wannan abu ya fi ƙarfin su, karan kansu yan majalisar sun san ba sihiri ne ba. To saboda haka nan qayyadahum an yajma'u, yasa su su taru, an jama'u ahlal maharati bis sihiri. Kaga sunan Annabi Musa zai sake fita. Kaga misalin da an tsaya daga wancan na majalisa, shi ke ce to yanzu da abin da za a tun da ka kafe, je kai abu je din kai da mutanen gari, ina jin tsoro kasu je su kashe ka. Da haka aka iya bari da magana ba za ta sa, amma ce sai mun yi maganin ka tun da abun sihiri ne, bari mu taro masu sihirin duniya su tabbatar mana kai ba kowa ne ba. Shi kenan kuwa ya zo kuma ya murkushe su. Kan kenan yanzu duk duniya su san Annabi Musa. Wani shiri ne na Allah. In ban da ba don wannan shirin ba, da sai ya kashe magana a wurin. Akwai da dama an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, an takrahu wa huwa khairun lakum. Akwai da dama abu zaka iske ba ka san shi, ba ka san shi, ana an gaza ka sai ka yi shi, kana ja da baya, malam in ka yi shi sai ka ga ya zame ma alheri. Kai ku dubi ko dawo mu nan yanzu, kaga da inda muke zaune da can shekaru zai ɗauke mu. Ka duba tsakaninmu da mata ma wajen kilo kaza, ba kilo ba, sahu kaza tsakaninmu da su, bayan su ma bai kure ba. Amma lokacin da muka taho muka taso muka zai ba masu kan dole aka dawo ne kuma alheri. To kaga shi ma wannan kaddara ta janyo yanzu Annabi Musa za a taro masa jama'an da za su karya shi. Kasan dole gabansa ya faɗi duk da ina tare da Allah. Ashe rabon ya daɗa suna ne, rabon ya daɗa suna ne. Liyan aqidal majlisu, don a zo a ƙudura majalisa ana hadaratil khalqil azimi, a gaban halittu masu yawa. Tun da wancan Fir'auna ne kaɗai ya gani da 'yan majalisa, to yanzu wanda za a yi fa duniya ce za ta gani. Fa yadhharu al-haqqu ala al-batil, gaskiya ta bayyana akan ƙarya. Wa yaqirru ahlul ilmi, ma abota ilimi wanda ba ruwansu suna gefe suna karatun abin da ake ne. Wani ya faɗi magana za su bi magana, wani ya faɗi magana za su bi magana, su tara su su fitar da magana. To wannan abin zai bayyana. Wa yaqirru ahlul ilmi wa ahli sana'ati, da masu aiki kuma gogaggu gwanayen za su ce a wannan abu ya fi wancan. Bisihati ma ja bihi Musa wa annahu laysa bisihir. Sai aya 38 zuwa 40. Fa'amila Fir'auna bi ra'ayihi. Ai Fir'auna tun da ba yadda zai yi sai ya aiki da ra'ayinsu. An tuttura kenan aje a taro su. Fa arsala fil mada'ini man yajma'u sahara, ya tura a cikin birane wanda za su tara masa masu sihirin nan, a tace, a rege, a zo da su. Wajtahada fi dalika wajadda fajumi as-sahara, aka taro 'yan sihiri limiqati yawmin ma'lum, don wani rana na musamman da aka yanke. Kada wa'adahum iyyahu Musa, Annabi Musa ya yi musu alƙawalinsa. Annabi Musa ce to yanzu a taro a lokaci kaza. Wa huwa yawmuz zina, wani rana ne da suke ce masa ranan kwalliya, alladhi yatafarraguna fihi min ashgalihim, wanda ake hoto a cikinsa. Da dama yan jahiliya suna da ranaku, akwai rana kaza, rana kaza, ranar ma'aikata, ranar mahaukata, ranar mata, ranar yara, ranar karuwai, ranar kaza, ranar kaza. To saboda kan ana irin wannan ranar kuma za ana ta'atilin aiki, ofisoshi sukan rufe ofisoshinsu saboda za a je al'ada. To su ma akwai rana da suke ce mata ranar zina, duk da za ta nemi tarihi. To ba tarihin za mu ba. Rana ce dai da ake ba kamar ta al'ada, yan gargajiya suna kusa da irin wayannan ranaku. Addinin Musulunci shi ya ce rana sabi ne: Idi na shan ruwa da idi na layya, ita ce kaɗai ranaku. Daga nan sai dai Juma'a.
Ba su da wata rana, dukkan ranakun nan annabi ya soke su. Wakila li Musa linnasi, aka ce wa mutane, hal antum mujtami'un? Eh, ba ku halarta ba. Ai nudiya bi umumin nas bil ijtima'i, an nemi mutanen gari gaba ɗaya, za a yi wannan taron a sarari, kowa ya zo ya kallo, domin labari ya gudana an yi a fada wani al'amari da ya zo ya ci tura ya kwabe, to za a sake babban a gaban jama'a. Fi dhalika al-yawm al-maw'ud la'allana nattabi as-sahara, don muna sa ran za mu bi masu sihiri. Kaga ba wai su bi gaskiya ba, ha su za su bi masu sihiri saboda suna da yaƙini masu sihiri na za su ci nasara. In Kano humul galibu, ay qalu nas, haka siga sanarwar take. In za a yi ba akan sanar ba, sai an samu su kalmomi, sai an samu su mutane masana kalmomi ɗin, a rubuta kalma, a tace ta, a sake duba ta, sannan a sa a buga ta da baƙaƙen da ake iya bugawa da su, har ta wajen rubutun sai an kai wa 'yan ɓangaren layin sun duba, ya wannan rubutun zai zama la'iha, zai ja hankali. Sai aka ce to shi kenan, ijtami'u, ku taru a rana, qalu lin nasi ijtami'u litanzuru galabata as-sahrati li Musa wa annahum mahiruna fi sana'atihi فنتبعهم ونعظمهم ونعرف فضيلة علم السحر. Nan kaga kalmar ce, sanarwar ce yadda ta zo a rubuce, sigar sanarwar. Annahum mahi a ba nan ne ba. Ishtan jama'an gari a haɗu, litanzuru jama'a yayi kuwa dai jama'a kenan ko kowa da kowa ya zo, litanzuru galabata saharati li Musa, ku yi kallon murkushewan 'yan sihiri da za su yi wa Musa. Ku zo ku yi kallon yadda za a yi fata-fata da Musa. Wa annahum mahiru, su wa'annan da aka taro gwanaye ne sana'a fi sana'atihi. Fanattabi'ahum, sai mu yi musu da'a, wa nu'azzimahum, mu girmama sihiri, wa na'arifa fadilata ilmi sihiri, mu san darajar ilmin sihiri. Kaga ba alama cewar in kuma mu za mu zo ne a taro mu ga inda gaskiya take, a'a, mu taru ne mu karya gaskiyar. Falau wuffiqu lil haqqi, inda an datar da su ga gaskiya, laqalu la'allana nattabi'u al-muhiqqa minhum, zai yi mu bi mai gaskiya daga cikin su. In aka zo, in Annabi Musa ya yi nasara, mu bi gaskiya, in wa'incan suka yi nasara, mu bi gaskiya. Wa na'rifu sawaba, mu san abun da ke daidai. Falidhalika ma afada fihim dhalika illa qiyamal hujjati alayhi, ainihin bai ba da wata fa'ida cikin su ba, ainihin zalika illa qiyamal hujjati alayhi, kawai sai dai a tabbatar da hujja kansu. Aya 41 har zuwa 42. Falamma jaa as-sahara, to an tace su ƙasa ƙasa, kowanne an sun haɗu a jihar su, an yi ban kwana da su, an turo su wajen gwamnatin tarayya. Gwamnatin tarayya ta karɓe su, an kai su masauki. Suna zuwa wa wasalu li fir'auna qalu lahu, mitin na farko kai kaga za a yi zai musu maraba, saboda domin ya ƙarfafa musu gwiwa, suna da mahimmanci. An saukar da su a inda aka saukar da su, ya zo ya zauna ya yi taro da su, gashi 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 gashi, ku shirya aikin nai ne. Suka ce to shi kenan, ba magana aiki ba, ɗan duniya a duniya mai hadiyatu Bilkisu. A inna lana ajala ajaran in kunna nahnu al-ghalibi, muna da wani kyauta ta musamman idan mun yi nasara, in mun ne muka yi nasara li Musa. Qala na'am.
Fir'auna ce ƙwarai, lakum ajrun wa thawab. Kuna da sakamako, ba dole ba. Ai kuna da kyautar da sai ta faranta muku rai. Wa innakum laminal muqarrabina indi. Kuna daga cikin nawa na jika da ni. Dole yanzu sai an buɗe wata ma'aikata ta sihiri a ƙarƙashin gwamnatin kenan, wanda za a dinga ɗaukan ma'aikata sihiri. To ko in za a ɗauki ma'aikata wanda za su yi wa gwamnati sihiri, ai kaga dole ta ƙarƙashin wa'annan su ne manya-manyan shugabanni. Kaga kuɗi ne ba bayani. Ya fi ƙarfin kuɗin da za a ɗauka a ba su su kai gida su aje. Ma'aikata za a ware musu suma wata ministry tasu. Ita ko wannan sabuwar ministry da za a buɗe, ai dole waɗannan da suka yi aikin su za su riƙe ta. Wa'adahumul ajra, ya yi musu alƙawarin sakamako, wal maqwal qurbata minhu liyazdada nishatuhum, don su ƙara annashuwa. Ya fariga ya tsorata da Annabi Musa. Wa ya ato bi kulli maqadurihim, za su zo da duk abin da suke iyawa fi mu'aradati ma ja'a bihi Musa. Nan ne wani ke tambaya je wanda ya gane karatu ke je kai wa'annan mutane banu Isra'ila to yanzu sun sha wannan wahala, ya aka yi yanzu? A nan ma za ka tsaya kai mamaki, wai to yanzu shi Fir'auna ya aka yi ya tabbatar da Annabi Musa gaskiya yake, ya san Allah ya turo Annabi Musa, me yasa ya dage yake faɗan nan? Ya kamata an ce an yi tambaya haka. Ko zukatan da suka tsaya, ka fa san wanda mutumin na Allah ya koshi, ka fa san Allah nan akwai shi, ka fa san mutumin nan Allah ne ya tsaya masa, amma ya ake ka tsaya kake faɗa da shi? Ɗan adam zai ce maka ina faɗa da shi ne ko da dai a samu abin da zai ci nasara a wata ɗaya ya kai wata 30. Haka yan adam suke. Allah zai yi addini, amma dai ko da zai yi addinin ya kamata a yi delay ɗin abin da zai yi. Abin da zai yi shi a kwana 30 ya kai wata 30, shekara 2 da wani abu kenan. Abin da za a samu a shekara 10 to a kai shekara 50 ba a yi shi ba. Don haka nan shi ya ci abin da ake so ya ci ma haka matsiyatan suke masu kwakwalwar nan. Suna da ƙwaƙwalwa, suna fasalin duk maganar da ake, za su gaya maka abin da ba kai tunani ban ba sa ba. Sun san wannan abu haka yake, amma ko da haka ne to shi kenan mun ji Allah ya sa, ai Allah ɗabi'ansa bai yin abu da wuri. To don haka nan za mu ci gaba da jan wannan abu, za a ci gaba da damalmala wannan harka hatta inda zai kai wani dogon lokaci ba yi shi ba. To wannan Fir'auna ma na daga cikin masu irin wannan ra'ayin, jinkirtar da abin da za a yi shi a shekara 10 a maishe shi shekara 50. Kaga a lokacin nan suna ganin duk da haka ko da Allah ne zai abu ne da wuya dai shi wannan ɗin nan da ya fara tashi yi wa. Idan haka nan shi kenan sun yi biyu babu, tun da akwai wanda zai nemi shi ne da kai da shi ku yi biyu babu, ba ka yi ba bai yi ba, duk ku rasa. Maki maki ne. To wannan kenan. Yanzu za mu je aya ta 43 zuwa 44 da biyar. Falan majtama'u lil maw'id. Yanzu an bar fada, an dawo filin aiki. Da aka taru a inda aka yi alkawari, hum wa Musa, masu sihiri da Musa, wa ahlu Misra, ga 'yan gari sun haɗu. Wa azahum Musa, Musa na nan da makaminsa babban, ya ja hankalinsu. Wa zakkarahum, ya tunatar da su Allah. Kun ga za fa a mutu fa. A kullum mara gaskiya gashi gashi ku ɗin nan wannan abu kun san kaza fa, kada fa ku zauna kuna faɗa da Allah in ba ku sani ba. Wa qala wailakum la taftaru ala Allahi kadiban fayushitakum bi'adab wa qad khaba man iftara. Kai ku wallahi ku hattara, la taftaru ala Allahi kadiban, kakku yanka wa Allah ƙarya.
Fa yushitakum, ya tumbuke ku, bi azabin, da wata azaba, ya ɗoro muku masifan da za ta muku rugu-rugu. Wa qad khaba man iftara. Duk wanda yi wa Allah ƙarya ya gama tabewa. Wannan da suka tattauna da Annabi Musa, wannan magana suna da tunani, sai da suka sake tauna ta. Wata naza'u wata khasamu. Manya-manyan masu hankali kullum magana tsayayya za a gana duba ta. A wannan abu ba a duba shi. Fata khasamu. Thumma shajja'ahum fir'auna. Fir'auna ya sake aka ce ai ana nan an yi wani mitin, Annabi Musa ya sa musu shakka. Ya sake dawa ya same zauna da su. Ku yaya za ku yi baya baya da shi? Shajja'ahum fir'auna wa shajja'a ba'dhum ba'dan. Qala lahu, kuma har yanzu wannan abu ma yana nuna mana naci. Idan ka je kai baka da naci ko lalle za ka rasa naka. Ka duba Musan yana faɗi yana gama shi da ke shi ke ɗaukar nauyin kansa. Ya faɗi shi ba ya ko abu nan Fir'auna ya zagaye ya sake faɗi. A sake zuwa a yi kaza a yi kaza. A dai Musa shi ma je wargaza harkansu ɗin, shi ma Fir'auna sake dawo ya jona harkansa. Tambaya da mai littafi. Ya ka je ka buɗe shago ka tafi yawo, ka tafi jana'iza, ɗaurin aure, ziyara.
Ba zai yiwu ba.
Eh?
Ba zai yiwu.
Ka buɗe ƙaton shago ka sa masa miliyan 20 ka tafi ziyara. Ka ebo yara ka zuba. Sai kuwa a yi maka na Hausawa hannun wa ka ci ka tashi, yaran Hausawa ne. Dole za a bi ku in ka kuskura ka buɗe abu sai ka tsaya masa. Magana wannan in ka faɗo ta sai ka dinga binta. Ko in sake canza yaran. A ce maka kana neman a wani abu a gwamnati an buɗe fayil, sai kana da mai bin fayil. A ina ya kwana? Ina wuri kaza. Eh, ya kwana yana wuri kaza. Ya shiga hannun alaƙa kai. Wannan sai an bi ta wane, an bi ta wane za a tsallaka maka da shi a wurin nan. Wani wurin sai ka ba da sadaka kafin a tsallakar da fayil ɗin. Ana nan ana bi har ka je ka samu abin da za ka samu. Abubuwa sai da bi. Amma mu kuwa addini haka in an yin aikin gayya aka yi kawai ana gama aikin kowa nan zai zubar da komai, kowa ya tafi abinsa. Yan gari mai buƙata, mai bukatan teburi ya ɗauka, mai bukatan kwano ya ɗauka, mai bukatan katako ya ɗiba, mai bukatan kaza ya ɗiba, ai masallaci ne, mai bukatan kaza ya ɗiba. Kai kuma liman za a je gobe kiyama. Kai za ka biya wannan kayan. In ka san ba za ka iya wata fa lokaci ba zan iya ba. Wanda duk ya ɗauka ya ɗauki katako ce to na sayarwa ne. Wai wani mataccen labari ne. Lokacin da aka zuba ɗakin ɗin nan na sama. Juma'ar da aka zuba sai aka nemo masu kwance itatuwa, an zo da itatuwa daga daji. Aka ga itatuwa jibge. Wannan ya zo ya ce malam ina so. Wannan ya ce malam ina so. Sai ka ɗibi yadda kake so. Kowa je tara abin da yake so. Kowa je tara nashi. Wannan ya tara, wannan ya tara, wannan ya tara. A wurin tara ma faɗa aka dinga yi. Kai azzalumi ne, ka ɗiba da yawa. Kai kaza. Kowa ya tara nashi. Wannan zai kai wurinsa, wannan zai kai islamiyya, wannan zai kai wuri kaza. Suka gama aka ce to ya malam mu ɗiba mu tafi, ce a'a akwai wanda yake kula da katako na masallacin, shi sunan shi Alhaji Haruna, ku je ku same su. In Alhaji Haruna ya ce ka ɗiba, ɗebi. In Alhaji Haruna ya baka, ɗebi. Dama na ce masa komai da komai, duk wani tsinke da ke cikin inda na katako ne, in dai ba ta hannunka ya ɗauki tsinke mai kama da wannan ba, a cafke shi ɓarawo ne. Sai ya baka receipt. In ka je wajen Alhaji Haruna kuka shirya wannan ice naka, ya ce a kai ne wane, ɗebe tafi, shi kenan ɗebe. Ya bayu Alhaji Haruna ne. Na tabbatar shi ko ba zai yi haka ba. Ai malam icen da ba ɗiba ba kenan. Don na aka bar mana shi. Sai daga baya malam sai mutanen banza za ka iske suke kewaye da kai. A rayi malam. In ban da tara abun jama'a kwashe wannan abun ne ina so, kowa ma na so. Hasali na masallaci ne, masallaci na so, amma ba yadda shi zai yi da shi yanzu, sai yadda shi zai yi. Nawa ka saya? Kuɗin yake buƙata. Yanzu bai da bukatan ice, yana da bukatan kuɗi ne. Don haka nan ka kuɗin icen sai ya amfani da kuɗin ya bi shi Maka yau za a rushe wuri kaza, za ga a dama kuwa ni wallahi wannan yashin akwai wani dan ruwa da yake bulla mai a cikin gida zan ɗiba. Ce mutumin banza. Tsohon banza. A'a, wani wannan ɗan ƙarfin nake so, akwai wasu 'yan tattabaru da suke mai abin haka zan je in buga in yaba ce da kwanon masallaci za ka buga gidan tattabaru. Na sayarwa ne tsohon banza. Barawo. Kai ba za ka kawo naka ba, an tashi kuma kai ne mai neman na kyauta. Sai da Allah ya ji kan wancan kabilar. Ta yi abin arziki amma ba zan faɗi sunanta ba. Duk abun da za ci a rubuta. Nawa kake badawa? Kaza nake ba ta rubuta. Kana zuwa an kace kaza ce nawa kake ba da kai ba mu taɓa ganin sunanka a cikin masu ba da ba. Yanzu mun daina neman taimako ne in ban da ba za ka bar rubuta haƙi yanzu mun daina neman taimako bai taso ba ne ba. Eh, za a nemi taimako ba amma ba da neman taimakon ba amma yanzu ba ma nema. Ba abin da za mu yi da mutum. Saboda kana lokacin da neman su zai zo. Amma yanzu kusan duk muna da komai. To haka nan mutane kuɗi, mutane kuɗi. To kuma ba ma magana kuɗi ba, duk abin da ka san sai ka bi shi akan haka na taho ko sai ka sa ido, sai ka sa ido. Domin dai Fir'auna na sa ido. Ainihin Annabi Musa ma shi ma ba a sake yake ba a matsayin shi annabi ya koma ya rabu da su abin da kallon sa kawai ya je isa ke karya su da kalma wata jumla mai kama da rabin kalma ya rikita su. Za su tafi su yi taga-taga sun ji duka, Fir'auna ya zai ƙarfafa masu gwiwa, matsiyatan cike suka sake ƙarfafa masu gwiwa, fada sai an yi. Shi kenan yi fada. Sun mashajja'ahum Fir'aun wa shajja'a ba'dhum ba'd. Qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. To shikenan ku jefa abin da za ku jefa. Ai alqu kullama fi khawatirikum. Ku zo da duk abin da ke cikin tunaninku. Ilqa'uhu wa lam yuqayyidhu bi shay'in, ba ce banda kaza banda kaza banda kaza duna shay'in, ainihin lijazmihi bi butlani ma ja'u bihi, saboda ya tabbatar da bacin abin da suka zo da shi min mu'aradatil haqq. Sai ka san ko yan dambe akan ce to banda dukan hanci, banda dukan wuya, banda dukan kaza, banda dukan kaza, sai wuri kaza za a dinga dukan shi da za a doki ko ina. Shi yadda Musa ce ba bai rage wurin duka ba, abin da kake iya dukkai da wuyan da kan da idan da wane ne, kada ka rage komai. Don ya san ƙarya ce. Da haka na shi ba doka kawai tsafi kuka zo da shi, to duk abin da kuka iya koyi shi. Falqaw hibalahu, suka dinga jefa igiyoyinsu, wa isiyahum masu sanduna suka dinga zuba sandunansu, masu gumagumai, masu pol-pol, masu waye, kowa dai kawai nashi. Fa idha hiya hayyatun tas'a, sai ga su macizai ne suna yawo a sarari. Wa saharu bidalika aynan nas, suka sihirce idodunan mutane. Wa qalu, magana su Allah su bi izzati fir'auna inna lanahnu al-ghalibun. Muna rantsuwa da buwayan Fir'auna da ikon Fir'auna za mu yi nasara. Fasta'anu bi izzati abdin da'if, suka nemi taimako da bawa na ƙasashe rarrauna, ajizin min kulli shay, wanda ƙasashe daga dukkan komai, wanda ba abun da zai yi. Illa annahu qad tajabbara, illa dai yayi girman kai, yayi taurin kai. Wa hasala lahu suratu mulkin wa junudi, ainihin suran mai mulki da rundunoni ya tabbatar masa. Fagarratu, wannan rundunoninsa suka ruɗe shi. A tilkal abuha, wannan kwalliya, wannan uniform din ya ruɗe shi. Walam tanfudh basairuhum ila haqiqatil amr, tunaninsu bai kai ga haƙiƙanin al'amura ba. Aw anna hadha qasamun minhum, ko kuma wani rantsuwa ne da suka rantse bi izzati fir'auna. Wal muqsamu alaihi, abin da suka rantse akan sa annahum galibun, ai sai sun yi nasara, sun rantse sai sun yi nasara. Yanzu ɓangaren Annabi Musa, fa alqa Musa asa, Musa alaihi salatu wassalam ya jefa sandarsa, fa idha hiya talqaf, kwatsam sai ga sanda tana ta haɗiɗe, Tabtali'u wa ta'khudh. Tana haɗewa ne, ta bi wannan kututturen ta cafke, ta bi wannan igiyan ta cafke, ta wannan ɗan yana zullewa ta cafke, haka ta haɗa ta tarkace ta tsince gaba ɗaya, ta haɗe komai, ta miƙe ta juya kamar ba ta ci komai ba. Ma ya fi kuna faltaffat jami'a ma alqaw min alhibali ainihin wal isi, ainihin ta tattara gaba ɗayan abun da suka zube na igiyoyin nan da sandunan nan, li'annaha ifkun wa kadhibun wa zur, tun da ƙarya ne, zur ne. Wa zalika kulluhu batilun la yaqumu lil haqqi, bai iya fito na fito da gaskiya, bai iya ja da umarnin Allah, wala yuqawimuhu. Aya 46 zuwa 48. Falamma ra'a sahara. Yanzu dai ba a maganan gwamnati suna can zaune da 'yan majalisa da Fir'auna suna kallo, mutanen gari na kallo, fili na Annabi Musa ne da 'yan sihiri. 'Yan sihiri an yi turmi ɗaya sun fitar da kayan tsafi lokaci guda, sandan Annabi Musa ta haɗe. A yanzu an tsaya ana kallon juna ba hutu. Sai me? Tunda ba magana hutu ba, magana za a huta ne ba, a huta ne ina saura. Masu sihiri suka tsaya suka yi magana da Annabi Musa. Falamma ra'a as-saharatu hadhihi al-aya al-azima tayaqqanu li'ilmihim. So suka tabbatar saboda suna da sani anna hadha laysa bi sihiri. Wannan na Musa nan ba sihiri ne ba, abu ne daga mahalicin masu sihiri. Wa innama huwa aya min ayatin lahi. Wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa mu'jizatun tam tunabbi'u bi sidqi Musa. Ita ko mu'jiza tana fassara wa mutane gaskiyar Annabi Musa. Mu'jiza tamkar tana cewa mutane ne abunda bawan Allah nan yake fa gaskiya ne. Wa sihhata ma ja'a bihi. Fa ulqiya as-saharatu sajidin. Yan sihiri take suka faɗi suna sujada li rabbihim azza wa jalla. Qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Wan kama al-batil. Kaga daga nan ƙarya ta bushe ta kwankwatse fi dhalikal majma'. Gaba ɗaya al'amara mutane kawai kowa yanzu sai Musa Haruna, Musa da Haruna ake cewa. Wa aqarra ru'asa'uhu bi butlanihi, shugabannin suka tabbatar da bacin abun da suka shirya. Wa wadaha al-haqqu wa zahara hatta ra'a dhalika an-nadhiruna bi absarihim, har 'yan kallo sun gani da idonunansu. To amma yanzu wancan matsiyacin yaya zai kuba da kai? Wannan yasa kai cewa lalle a rayuwar mutum ya kamata ka san tarihin Annabi Musa, cikakken tarihi, musamman kai da kake so za ka yi gwagwarmaya da duniya. Za ka yi gwagwarmaya da duniya, to lalle ya kamata ka san an yi matsiyata a duniya nan za su zame maka madubi. Za su zame kamar madubi, don kana fara tashi za ka tafiya za a ga ga irin su Fir'auna, ga irin su kaza, ga irin su kaza, ga irin su kaza, sai ka san yadda za ka yi aran gama da su, musamman ko matasa. Aya 49 zuwa 51. Walakin aba Fir'aun. Kun gani? Yaki ya yi babu. To yanzu wannan abu ma ya zai rusa shi? Ba ɗan siyasa ne zai wargaza shi. Sai ina zai kullo? Kun ga can dai ya yi wayo, ya fita daga majalisa ko da dubaran a jinkirtar. To yanzu ko yanzu wanda wayan zai a nemo matsafa na duniya, matsafa na duniya sun zo sun ce gaskiya ne. To ya zai fita? Ya zai yi ya dawo da darajarsa? Ya zai yi ya dawo da kwarjinansa? Ya zai yi ya nuna ba a yi komai ba, yanzu za a fara aiki? Wanne hanya zai kullo? Amma muskilan ka mutane shanu ne, inji Ibn al-Qayyim. Ba ni nake faɗin shanu nan ne ba fa. Kada ku ce na ce mutane shanu. Ibn al-Qayyim ne ke cewa duk duniya ba doluwar dabba irin sa. Kaka mutane suke shanu. Ana zuwa ana nuna maka hoton mutum sai a ce ka gan shi, kaga alama mugu ne wannan. A jikin hoton zaka gane mugu. In ba dai kai sa ne ba.
Lokaci guda za ka ja an cika tituna da hotuna, an cika tituna da menene, ai kaza kaza, ai kaza kaza, ai kaza kaza. Jahilan gari sun fara sharhi a wurin shan shayi, sun fara sharhi a wajen tukubacin tsere, suna bayani, suna menene, suna menene. Sai gani kowa ya take bin wannan guguwar. Mutanen shanu masu tunani a cikinsu kuma shanu sun fi karfinsu, ba a ɗaukar tunaninsu. Duk masu tun da a 100 ne ake samun mutum ɗaya. A 100 ake samun mutum kirki, mutum ɗaya mai hankali mai ƙwaƙwalwa sai an ƙirga mutum 100. Kila mamuya zai gaje kai an yi kwa 100 ma za a mutumin kirki, kila sai an kai 1000. Amma duk sauran bi kawai sai. Daga inda aka raja aka ce kaza, aka ce kaza, sai ya bi. Inda za ka bi ka dinga tambaya, to kai mai isa da kace kaza kaza ne, ina hujja kace na ji ana ta faɗi, eh wannan waye bai sani ba. Ai wai inda aka faɗin wane ne ya faɗa maka? Ce a gari ake ta faɗi. To daga nan za ka gane cewa wannan sa ne. Ba abin da za ka ɗauka tare da shi. Sa ne. Bai da wani dalili da zai baka cewa ga dalili kaza ne da yasa na ce maka kaza. Har da za ka zauna ku yi keke da keke da shi. Ko kan ma ka ci gaba da binsa, ka ta tabbatar maka sa ne, to ƙyale shi. Na ji a kafofin watsa labarai, ana ce a kafofin watsa labarai ina hujja a ciki. Wannan sai dai a karanta a shanu. Amma kai mutum sai ka gani, sai ka ji da kunnanka, sai ka san mu'amaloli, sannan za ka yadda wani mutum ne. Walakin aba fir'auna illa utuwan, fir'auna yaki sai dai taurin kan nan nashi, wa dalalan wa tamadiyan fi gayyihi wa inadi wa inadan. Faqala lis-sahara amantum lahu qabla an adana lakum. Shikenan ba. Mutanen gari shikenan kamar ta gaskiya ne fa, gaskiya ne fa. Ku ba ku san shugabanci ba, za ku yi imani da shi tun kafin in muku izini. Sai gaskiya ne fa, dama bakinsa ne ai. Shi ya ɗebo su daga gari gari, ya biya musu kuɗin abun hawa, ya ciyar da su, ya shayar da su, kuma sun waye gari sun zo sun haɗa baki da wannan abun. Gaskiya ne fa, ba su neme shi izini ba, ba a yi wa Fir'auna adalci ba. Ba nan an gama kenan. An gama duka shanunsa ya kore su. Ya kore su, ya mayar da su cikin garkensu. Amantum lahu qabla an adana lakum. Ya ta'ajjab, shi abun ma haushi ya bashi. A'a, ya za a yi haka a duniyar duniya, yaushe aka taɓa haka? Ya ta'ajjab wa yu'ajjibu qaumahu, yana sa yan majalisa ba wannan abu bai ɓata musu rai ba. Min jarra'atihim, na jara'a wa'annan masu sihiri. Ai da yan gari kun san hakkin kuma da sai ku rufe yan sihirin nan da duka, mutanen da za su fidda ku daga ƙasa, sannan kuma yan sihirin nan su bi su, ku kun san ga abin da za su yi, su yan sihirin nan ba su sani ba ne ba, ai kyanta ku bi su da duka ba. Kuna ji? Na ga an yi jingun, na tabbas nan an yi jingun jingun, to amma fa ba bacci ake ba, ba bacci ake ba, ana jin abin da ke magana. Babu shakka wannan matsayaci gugu. Kuma sannan magana in Allah ya jarabce ku da mai baki, to sai dai masu ƙwaƙwalwa ne kaɗai za su iya gano tsugunawa iya nan ba hanya ne ba, tashi fakewa da nan wani ɓarna zai. Da haka ya ta'ajjub wa yu'ajjibu qaumahu min jara'atihim alayhi wa iqdamihim ala al-imani. Ainihin sun je sun yi imani min gairi iznihi wa mu'amaratihi. Ko da sai ta ranka da dai wayannan mutu, wannan mutum ai abi shi, ai ya kamata kun kawo rahoto. Ai lalle kun je da kuka duba kuka ga sihirinsa ya fi ƙarfin kaza. In ma a ɗauka binsa za a yi, ai sai ku ɗauko rahoto ku ce ya fi ƙarfin mu. Abun da ya zo da shi gaskiya ne, amma haka kawai a bainar jama'a, a gaban jama'a, wai ku ba gwamnati ne? Za ku ce amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. Malam masu ƙwaƙwalwa fa sai an rabki wani in ba kwakwalwarsa mai kwari ce ba.
Kuma shawarar farko da suka bayar cewa a dakata ɗin nan, ya kamata a na biyun nan ma.
Eh. To kaga ta ya samu ka. Eh?
Za ka za ce ai abun da aka yi ya ma za a yi haka, ai ya kamata an bi ka'ida, ai ya kamata an bi kaza. Kai mai baki musifa ce. Da yasa wasu suka ce magana jari ce. A wannan ta zama masa jari. Innahu lakabirukum, tunda ya ji ya harba wannan harsashi sai ya dawo kuma ya mulmula wani harsashi ya ce innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. Shugaban ku ne wanda ya koya muku sihiri. Kaga an same shi shekara da shekaru baya da ko ya tafi can wa isa ne yawon da yake yi, kila ya je ya da ifita dama laifi ya gwamnati ya fita ya je ya bi jiha jiha ya shirya waɗannan mutane ya haɗa da ya gama shirya ya tsallako ya sake shigowa. Ya zo juyin mulki ta tabbata wacce magana na baya. Hada wa huwa alladhi jama'a saharata. Wannan masu rishi ya fitar da usulubin sihirin ma na duniya. Wa mala'uhu ainihin alladhina asharu alaihi bi jam'ihim min madainihim. Huwa alladhi jama'a saharata. Wa mala'ahu da su jama'an fir'auna alladhina asharu alaihi bi jami'i ko bi kaman wanda zai riga ni ne ku haƙuri za ku riga ni ku bannin karanta. Bi jam'ihim min madainihim. Nan magana ku bi ta da ba yawan magana za ku kalla ba. Hatta 'yan majalisan da suka ce a taro masu sihiri tare suke da Musa. Cin amana ne aka yi wannan. Ai kun gane? Lokacin da ya ce me kuke gane, ce a mai sihiri ne a taro masu da ce ashe dama ku tare kuke da shi. Za ka yi a kakka masu tukuna. Domin dama kun shirya ƙarshen ta zai ba wannan minista in yi hau, zai ba wancan kaza, zai ba wancan kaza. Kuka zo kuka kewaye ni, kuka bani muguwar shawara saboda in je in aikata kaza don a cutar da jama'an ƙasa. Ni ba zan bari a cutar da jama'an ƙasa ba. In ka gana bari an cutar da jama'an ƙasa sai dai in na mutu. Da aka yan majalisa su mata su ta same su. Domin da su aka haɗa baki, su suka ba da shawara a nemo masu sihiri. Duk aka je aka nemo yaran Musa alaihi salatu wassalam. Wa mala'ahu alladhina asharu alaihi bi jam'ihim min madainihim. Wa qad alimu annahum majtama'u bi Musa wa la ra'awhu qabla dhalika. Wa qad sun san komai fa annahum majtama'u bi Musa, ba ai taro da Musa ba. Wala ra'awhu qabla dhalika. Wa annahum ja'u min as-saharati bima yuhayyiru an-nadirina. Gashi fa annahum su ɗin nan ja'u min as-sihri, sun zo da sihiri, sun hada sihiri a wurin, bima yuhayyiru an-nadirina, ha abun da irkita yan kallo, wa yuhiluhum, yake tsorata su. Wa ma'a zalika, duk da wannan aka ce lallabawa kai. Faraja alaihim hadha alqawl. Hai malam ikon Allah, wannan magana sai ta karbu a gare su. Raja magana sai ta karbu hadha alqawl allazi hum bi anfusihim waqafu ala butlanihi. Su karan kansu sun ga bacin wannan abu, amma ina sai suka koma. Fala yastankaru ala ahli hadhihi al-uqul. Sai dai ba mamaki, ba za a yi mamakin mutane masu irin wannan tunani Allah yu'minu bil haqqi al-wadih wal ayatil bahirati, ainihin ba su yi imani da gaskiya ba da ayoyi bayyanannu. Li'annahum law qala lahum fir'aun, inda fir'auna ce masu an ayyi shay'in kana, abun nan daga me ya kasance, annahu ala khilafin haqiqatihi, saddaquhu, za su gaskata shi. Li'annahum don da sun da li'annahum law qala lahum fir'aunu an ayyi shay'in kana, daga wanne abu ne wannan abun ya kasance, annahu ala khilafi haqiqatihi, abun nan ba a haƙiƙaninsa yake ba, saddaquhu, za su gaskata shi. Ma'ana sihirin da suka zo da shi, ba sun sake sanduna ba, sun sake igiyoyi ba. Da fir'auna zai tambaye su sihirin nan naku daga me kuka haɗa shi, wannan abun me kuka yi, za su tabbatar masa haƙiƙariya ce.
Ifiku ne suka yi. Za su tabbatar masa, amma ya kaga ba tambaye su ba. Thumma tawa'ada sahara. Nan fa ya koma ya gargaɗi 'yan sihirin. A yanzu muminai ne. Faƙala la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf. Zan daddatsa muku hannuwanku da kafafuwanku a saba. Ai al-yadul yumna war rijlul yusra. In an sare hannun dama sai a sare kafa hagu. Kama yaf'alu bil mufsidi fil ardi, kamar yadda ake wa mai barna a cikin ƙasa. Mai kashe mutane, mai ta'addanci, to sai a sare masa hannu da kafa. A yanzu dai ba zai ƙara iya yi ba. Wala usallibannakum ajma'i. Litaktazu, don ku tozarta wa tazullu. Faqala sahara hina wajadu halawata al-iman. Masu sihiri yayin da daɗin imani ya ratsa su, wa zaƙo lazzatahu, suka ce la bai ba matsala, kake da matsala, mu kuma mutu ba matsala. Ai la nubali bima tawa'attana bihi, ba mu damu da abun da kake mana gargaɗi da shi ba. Inna ila rabbina munqalibun. Ai in mun mutu ga Allah muke komawa. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana. Muna sa ran, muna kwaɗayin Ubangijinmu ya yafe mana kurakuran da muka yi. Min al-kufri was-sihri wa ghairihima kafin mutuwa. An kunna awwalal mu'minin, mun kasance farkon masu imani. Bi Musa min ha masu imani bi Musa min haula al-junud. Fa thabbatahum Allah wa sabbarahum. Allah ya tsayar da su. Sai da mutum yake roƙon Allah, Allahumma inna nas'aluka thabata ala al. Allah ya tabbatar da su wa sabbarahu. Fa yutamalu anna fir'auna fa'ala bihi. Zai iya ɗaukan mutanen nan an jere su, an yanke musu hannu, an yanke musu ƙafa, an kashe su, an rataye su. Zai iya wa zai yi an nan zai aikata. Ai mata wa adahum bihi li sultanihi, saboda mulkinsa. Wa qatidarihi idzaka, a lokacin yana da iko. Wa ya tamilu anna Allah mana'ahu minhu. Zai yi wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ainihin ya kare su. Wannan ko abin nan. ثم لم يزل فرعون وقومه مستمرين على كفرهم. Can wa arsala fir'auna, wannan maganan hijiran Annabi Musa ne. Idan muka tashi daga nan zai fita da jama'ansa, Fir'auna zai biyo shi. To kun ga in muka shiga za mu ga yadda zai tashi. Yanzu dai an gama rikicin yan tsafi. Ko? Yan tsafi sun yi imani, ya yi musu barazana. Zai yi an musu, zai yi ba a yi musu ba. Magana ta yi wurin tsayawa. To sai mu bari alabashi ainihin gobe na ɗauki na kwashe sauran lokaci.
Akramakallah.
Eh. Na.
Shi nau'in azaba na sassaɓa ɗin a yanke dama a yanke hagu.
Eh.
To ya fi azabtarwa kenan fiye da a yanke dama a sake yanke dama?
A eh, ai tunda harka ce ta naƙasa mutum. Kaga ba ƙafa ba hannu. Kaga aka ce maka mutum ina da abin nan tun da wannan a hannaye a da kafa ko wannan na da ƙarfi a wuri kaza, wannan na da ƙarfi a wuri kaza. Idan an yi haka an kassara ƙarfin mutum. Saboda dai ba duk wanda ya ga mutum haka ba ɗaya wannan ba wannan, wannan ba zai iya yin wani abu ba. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا.
بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.